Detox ɗin. Misali, idan ka shige shi, zaka ga social media yana baka shawara akan social media sauransu da kuma irin lokacin da ya kamata a ce ka kashe wajen yin social media ɗinka. Misali, yanzu aka ce 1 hour social media limit for today, ana so kai ka kashe awa ɗaya yau, lokaci ɗaya kai awa ɗaya ake so kai ka kashe wajen yin social media. Awa ɗaya kawai ake so ke amfani da wajen hawa social media, misali Facebook ko Twitter ko WhatsApp ko Instagram ko duk gasar Snapchat su TikTok su ai ana buƙatar kawai ka ba su awa ɗaya, daga awa ɗaya ka ƙara amfani da abin. To amma ana so da sharadi ka yi amfani da abin da awa ɗaya ta yi ka ƙara, da kai abin da awa ɗaya ta yi ka ƙara, sai ka haƙura haka, sai ka ajiye wayarka har zuwa ranar ta wuni kawai ka haƙura da nan, sannan sai ka zo ka yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon a cikin wannan channel ta mai suna Ibrahim Daily Tech. Ibrahim Daily Tech, kamar yadda kuka sani, ta ce wacce take kawo muku abubuwan technology da sauransu, duk abin da ya danganci waya da sauran duk abin da ya danganci ake ce mai technology. Idan kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel tamu, za ku ga yadda muke kawo muku bidiyoyi waɗanda za su nishaɗantar da ku, sannan game da ilmantarwa da sanin wasu abubuwan da yawa wanda ba ku sani ba a dacen baya. Kamar haka yau ma mun zo muku da sabon bidiyo wanda na san cewa zai matuƙar muhimmanci, sannan zai matuƙar yi muku amfani sosai, yanda za ka iya canza rayuwarka ko kuma za ka iya samun cimma galaba sosai a cikin kwana 21 kacal. Cikin kwana 21 kacal mana. Cikin kwana 21 kacal za ka canza ɗabi'arka, za ka inka taimako, sannan kuma za ka inka samun nutsuwa, sannan za ka inka samun farin ciki a cikin kwana 21 kacal, sannan kuma za ka inka samun lokacin da za ka yi karatu, sannan kuma za ka inka nisantar wayarka, wayarka za ta inka baka shawara inda za ka yi karatu, duk wasu abubuwa wanda suka kamata ya kasance cewa wani ne ma baka shawara ba waya ba. To amma in Allah ya da in har ka bi ni a cikin wannan bidiyon, za ka tabbatar, za ka gaskata da cewa ba so nake lallai sai ka tsaya ka kalli bidiyon ba, a'a, abin da na faɗa gaskiya ne, ba wai na faɗi haka ne don ka tsaya ka kalli bidiyon har zuwa ƙarshe ba. Saboda haka kai tsaye bari mu je cikin bidiyon namu. Da yake application ne na riga na sako da shi, na fara amfani da shi, ba yau na fara amfani da shi ba, saboda haka ba sai na dawo bayan na shiga cikin Play Store ba. Kamar yadda ka saba, kowane application a ɗauko a cikin Play Store matuƙar yana da sahalewa. Saboda haka wannan shi ma zaka je ka ɗauko shi a cikin Play Store kai tsaye ba tare da ka sha wahala sosai ba. Saboda haka sunan shi 21 Days Challenge. Kamar haka gashi nan zaka je ka rubuta a cikin Play Store, zaka same shi kamar yadda kowane application ake samun shi a cikin Play Store, matuƙar yana da sahalewa sosai. To idan ka buɗe application zai buɗe maka kamar haka. Sakamakon ni na riga na buɗe nawa, na fara amfani da shi tuntuni, sannan na ma gama amfani da shi, na ƙara dawowa na ƙara amfani da shi. Saboda haka za ga duk na riga na abun nan, babu wannan ƙa'idojin na farko, ba su dama neman alawa na bashi dama ne ba, na riga na bashi dama tuni dan ina amfani da shi. Kawai dai na ga ya kamata ne na bidiyo a kai, sannan saboda muhimmancinsa. Farko idan lokacin da ka buɗe zai nuna ma duk abubuwan da za ka yi, duk challenge ɗin da ka zaɓa a cikin wannan, kar ka sake ka zo ka yi ticking ɗin shi ba tare da ka aikata ba. Misali idan ya baka shawara, misali yanzu za ga ga sunan, ga study, ga happiness, ga social media detox, ga irin fix your sleep schedules, productivity, pamper yourself, kindness, why positive affirmations, ga sunan declutter, confidence, why couple edition, mental wellness, ga sunan home workout, self care, ga sunan kala kala, ya in review, gratitude, da kai komai da kusan komai, duk abin da ka zaɓa a wannan challenge ɗin zaka in yin shi kullum, sannan in ka yi, sannan zaka zo ka yi ticking ɗin shi, ka tabbatar da cewa ka yi, sannan su za su ga gaya ma abubuwan da zaka yi. Misali farko yanzu bari in shiga cikin study ɗin nan. Idan na shiga study zaka ji na cike su nan guda kusan a cikin out of 12, guda biyu ne ban yi ba a cikin guda 12. Kowanne a rana ɗaya zan zo in duba. Kamar misali yanzu in na shiga wannan zai gaya min "Have a scroll and always take note." To sai in ce idan na tabbatar na yi, sai in zo in yi ticking ɗin shi a ranar. Gashi nan na biyu za ga gashi nan nan ma ya gaya min "Highlight your notes and highlight keywords." Sannan shi ma na yi shi a ranar. Duk ranar da ni zan zo in yi ticking ɗin shi zai ga ya kuma kore, wanda ban yi ba za ga yana abin ɗin shi. Kaga idan na gama challenge ɗin zan ga adadin lokacin da ban yi amfani da shi ba kenan. Misali yanzu wannan challenge ɗin wanda ban ba, idan na buɗe za ga wani min shi nan ya nuna haka ga baki ɗaya, bai nuna min hoton ba, rubutun ba. To saboda haka zan sa hannuwa ne saitin wajen scratching, yin scratching ɗin abin, sannan ƙara buɗe shi haka. Na buɗe shi haka, sannan zan karanta abin da suke nufi. Zan ce "Use YouTube only to understand concept." Sannan sai ya ce "Sometimes is useful." Wasu lokutan yana da matuƙar muhimmanci sosai. A ce kai YouTube ake so in amfani da shi. Da Domin in fahimci wasu abubuwan, wasu lokutan yana da muhimmanci sosai. Saboda haka idan ina so in skip scratch ɗin gabaki ɗaya, wannan wajen nan da danna zai yi skipping ɗin scratch ɗin gabaki ɗaya, wannan abun ɗin zai zama face ɗin rubutun ɗaran gadau. Saboda haka a ranar idan na je na amfani da wannan ɗin, zan zo in yi a wannan, zan zo in complete ɗinsa. Da na danna shi kenan, yanzu ya complete, za ga ya koma kore kamar yadda ragowar suke a kore. Yawwa, to kai tsaye misali yanzu idan na je kan happiness, ɓangaren a walwala da farin ciki da waye, idan nake cikin farin ciki, to saboda haka zan zo in ga duba abubuwan da suke duk challenge ɗin. Za ga yawanci in na duba na ga "Listen to your favorite song", a ranar sai na tsaya na saurari waƙar da na fi so, sai na tsaya na saurari waƙar da na fi so, sannan sai na zo na cikin alama na ɗan ji daɗi, na ɗan nishaɗantu ɗan wani lokaci kenan.
Wani babban daɗin amfani da application ɗin ma shine application ɗin yana da wani abu ta yadda ko babu data za ka iya amfani da shi ta cikin offline ba tare da ka yi amfani da data ba. Ko da a ce wayarka babu data, babu data connection ko ba internet, shi yana za ka iya amfani da shi a haka. Kuma sannan a kullum zai yanka yawan tuna maka, irin zai yanka turo ma message irin ta notification ɗin ka ganin cewa challenge ɗin yana buƙatar ka je ka cike shi kai waye waye. To bayan haka, irin wannan lokacin da zaka kwanta, ga sunan wannan fix your sleep da waye, lokacin da zaka kwanta ana buƙatar irin shawarar da ɗin ka baka. Kamar yau shine kwana 11 da ƙara saitawa da na yi, shine wannan. Idan na shiga wannan na 11, zai ce in scratching ɗin wajen. In scratching ɗin wajen kamar haka, ko kuma na ce skip scratch, shine open the window when you wake up and let the sun rays touch your skin. Ce na buɗe window lokacin da na farka daga bacci, sannan kuma in bar hasken rana fatata. To kaga hakan zai sa in ƙara tuna watakila hakan wani abu ne wanda zai sa idan na aikata hakan ni kuma watakila ya ƙara tuna min da watakila wani aiki na wahala, ko kuma ya tuna min da yan wani yanayi na wahala haka. Sannan ga suna productivity, shi ma zaka zaɓi irin kullum irin abin da ke ga su nan dai kala kala, ina gama ga su nan create meal to meet a plan yy, duk ga su nan kullum kullum in ka saita wannan challenge ɗin. Ga shi positive affirmation, ga kindness, irin kyautatawa mutum a wannan waye waye. Za ga irin wanda ne na yi guda biyu, show support to someone today, ka nuna wani goyon bayan ka sosai wanda yake a wannan. Sannan kuma ga na biyun wanda shi ma na yi shi, shi ma za su ce write a thank you note to someone who made an impact in your life. Shi ma haka gashi nan, ga su nan kala kala da zaka zaɓi. Ga wannan couple editions, shi ma gashi nan, shi ma wannan duka yau na fara shi ma. Make a list of things you love about your partner, ka yi wasu list ɗin wasu abubuwa wanda ka zayyano wasu abubuwa wanda kake so wa wani ɗan abokinka ko kuma wani partner ɗinka. Ga su nan, ga su nan self care, kula da kai waye, ga su nan ina gama duk in ka zaɓa a kullum zai in ka tuna ma da wannan abubuwan, sannan kuma za ka na mugun jin daɗin sosai. An bayan wannan akwai profile ɗinka kenan, shi za ga shi gashi nan haka. A profile ɗin za ga ina da current challenge guda 17. Sannan kuma zan iya shiga in daily journal haka, ga yan lokacin na fara kwana 10 ne ina yi yanzu tun daga Juma'a. Yau gashi ranar Lahadi, shine Sunday, gashi nan yau 10 ina yin wannan abu daidai da wata kenan, ga kwanan wata lokacin muke yi da waye waye. Zan iya exporting data, zan iya importing ɗinsa, da ya danganta da yanayin abin da nake so in yi. To bayan haka again a nan wajen coins ɗina na taɓa shi misali, zan iya duba yanayin notification idan an turo min saƙo. Sannan kuma bayan haka nan wajen akwai wanda aka rubuta view task, nan ne inda zan shiga na ga irin ayyukan da na yi da irin waye waye percentage ɗin da aka bani da sauransu. Idan na shiga gashi zai nuna min fill your name, zai cike suna na haka, in fara sabon challenge ina so in sake. Sannan kuma gratitude challenge waye waye, take note in your daily waye waye, wannan ban yi shi ba, wannan ma ban yi shi ba, wannan guda uku duk ga sanan wannan ban yi shi ba, shine nan zan gansu. Sannan kuma nan kasa gashi nan za na mun irin yanayin percentage ɗin da suka bani. Irin wannan za su ce na ziyarci application ɗin so biyar, so biyar, za ga 2 over 5 abin nan. Sannan complete a cikin so biyar da ake so ne ziyarci shi a kullum, yau na ziyarci shi so biyu. Sannan sai suka ce receive 5 like on your gratitude salt, nan ma babu complete yy, duk gasu nan dai. Wannan duk wani bayanai da yadda kamata a ce na sani a nan zan ka duba su. Saboda haka babu wani wahala, duk wannan abubuwan zai in ka ganin su cikin kwanciyar hankali ba tare duk abubuwan. Insha Allah ina mai tabbatar maka da cewa dan uwa, in dai kana amfani da wannan application cikin kwana 21 kamar inda suka zayyana suka bayyana mutane, in Allah da zaka iya canza, zaka iya samun natsuwa, sannan kuma zaka iya samun.
Wasu abubuwa na ci gaba sosai, sannan kuma wasu abubuwan da yake na abu na misali, musamman wajen da aka rubuta wajen social media detox nan. Misali, idan ka shige shi, za ga social media yana baka shawara akan social media sauransu, da kuma irin lokacin da ya kamata a ce ka kashe wajen yin social media ɗinka. Misali, yanzu aka ce 1 hour social media limit for today. Ana so kawai ka kashe awa ɗaya yau, lokaci ɗaya kawai, awa ɗaya ake so kawai ka kashe wajen yin social media. Awa ɗaya kawai ake so ke amfani ta wajen hawa social media, misali Facebook ko Twitter ko WhatsApp ko Instagram ko duk ga Snapchat, su TikTok, su waye. Ana buƙatar kawai ka ba su awa ɗaya. Daga awa ɗaya ka ƙara amfani da abun ɗin. To amma ana so da sharaɗi ka yi amfani da abun ɗin da awa ɗaya ta yi ka ƙara da ka yi abun da awa ɗaya ta yi ka ƙara, sai ka haƙura haka, sai ka ajiye wayarka har zuwa ranar ta wani. Kawai ka haƙura da nan, sannan sai ka zo ka yi day one completed, ka yi completed ɗin shi. Nan kuma za ga nan ma a social media ɗin abun ɗin, idan kana shiga za ga nan kuma ga an baka shawara, an ce kar ka yi Instagram har sai ƙarfe 6 na yamma. Sannan kuma come on, forget the influencer and their perfect life, manta da wasu waye wanda suke waye. Sannan kuma nan ma gashi nan za ka rubuta ma don't use your phone during your meals, kake amfani da wayar ka lokacin da kake cin abinci. Sannan kuma because food is so much better than looking at a screen, saboda shi cin abinci yana da mahimmanci sosai, ya fi mahimmanci fiye da kallon screen ɗin waya kana amfani da ita. Sannan kuma idan ka duba za ka gani duk gasu nan kala kala. Na huɗu gashi nan an ce maka no sim until 1 p.m., ga ki ɗaya babu message, SMS until 1 p.m., 1 p.m. Eh, kaka amfani da ga ki ɗaya message ɓangaren boyfriend, girlfriend, wanda za ka in ka ɗaga ko kuma za ka tura har sai zuwa wani lokacin ya ƙarfe 1 ne. To don haka za ka gani idan ka duba duk gasu nan dai za ga abubuwa ne masu muhimmanci sosai. Sannan a ce no Facebook today, ga ki yau ba a buƙatar ka yi Facebook, kawai ba ka so a ba so ka yi Facebook. Kuma sharaɗin shine kar ka yi Facebook ɗin har sai lokacin ya. Idan ka san baka yi ba, to kar ka cike musu. Sannan okay, only Messenger, amma za ka iya Messenger kawai, an baka dama kai Messenger ma kar ka yi Facebook. Domin shi Facebook yana da notification, yana da irin su home page, su waye waye. Shi kuma wannan kawai za ka iya kan saƙonni da za ka tutura da sauransu. Ana ce wannan kuma ga nan no social media update today, nobody needs to know what you are doing or where you are. Kace yau ga kiɗa ba a so ka yi social media ga kiɗa, duk wani social media wanda ya danganci Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, dukkan dai kun daga kun sani. Sannan kuma ya ce babu wanda ba a buƙatar kowa ya san me kake yi, sannan ba a buƙatar kowa ya san a inda kake ba. To sannan kuma dai nan ma gashi nan no social media until. Wannan abubuwan da nake karanta suna da yawa. To saboda haka ba iya kana nan tsaya ba. Ga confidence, abin da zan kara ma ƙarfin gwiwa, wannan shi ma yau na fara yin shi. Idan na shiga na ɗayan nan, za ga unfollow all social media account that make you feel insecure about yourself. In yi unfollow ɗin duk wani social media wanda ke ganin zai kawo matsala a karan kaina, wanda nake ganin cewa irin suna yin abu ne wanda Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Sannan kuma ina fatan bidiyon zai burge ku, sannan kuma za ku yi amfani da shi, sannan zai amfane ku sosai. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, taimaka kai mun like, sannan kai mun subscribe ɗin wannan channel, kar ka manta da share. Hakan yana taimaka min wajen ƙara min ƙarfin gwiwa. Sannan duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shirin nawa. Da ƙarshe nake cewa assalamu alaikum.